Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne na musamman zuwa ga gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya. Dangane da abubuwan da suke faruwa a garin Kano na samun wani wanda ya sha yin siɓil da baka na taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman manzon Allah. To ɗazu alhamdulillah da yamma muna zaune sai muka ga wani abu ya faru wanda yana da kyau mu jawo hankalin gwamnati da waɗansu abubuwa. Mun ga wasu gungun wahabiya ƙarƙashin wani ɗaya daga cikin malamansu wanda suka tafi gidan gwamnati suka ce su ma sun kawo ƙorafi. Ala ayyi halin an fahimci haka dai, wato suna so su yi against ɗin abin da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo wa gwamnati na ƙorafi akan taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin wahabiya yayi. Su kuma sai suka zo domin ba wa nasu kariya. Masoya manzon Allah sun je don ba Annabi Muhammadu kariya, su kuma wahabiya sun je don ba wa Lawan Triumph kariya. To ala iyalin komai yana da kyau mu jawo hankalin gwamnati akan waɗansu abubuwa. Abu uku wanda suke da matuƙar muhimmanci ya kamata gwamnati ta fahimce su ƙwarai da gaske. Abu na farko a gurguje wanda a ƙarƙashinsa akwai abu guda uku. Abu na farko, gwamnati ta sani wannan ƙadiyya na taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine ƙadiyya na farko a Kano ba, ballantana hukunci a kansa ya zama na ya sa gwamnati a ruɗani. A'a, an taɓa yin irin haka, akwai ƙadiyya scenario wanda alhamdulillah kowa ya san ƙadiyyan Abdul Jabbar, duk da na riga ni na yi magana a huɗu ba na sha faɗa. Ba na bararar da cewa wai misali wani ya taɓa Annabi kamar Lawan Triumph ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ce to ina bararar da sahan wani ko kaman Abdul Jabbar ko wani domin wai a kama Lawan Triumph. A'a, abin da nake ɗauka wannan yayi laifi, wannan yayi laifi, duka masu laifi ne a gurinmu. Amma gwamnati ta sani abin da muke so mu haska musu shine kar waɗannan mutanen, mai girma gwamna da sauran jami'an tsaro, su ruɗe ku. Ku lura da abu na farko, in sun ruɗe ku har kuka sake Lawan Triumph ba ku kama shi kun hukunta shi akan wannan su'ul adabi da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to ku sani babu shakka in almajiran Abdul Jabbar suka fito suka ce malamin su su ma suna da yancin a sake shi, to fa ku sani ba ku da baki, ba ku da kalmar da za ku iya gaya musu don ku nuna musu cewa malamin su yayi kuskure. Dalili za su nuna muku ga wani yayi kuskure kun sake shi, dan me yasa shi Abdul Jabbar bai da gata ne da kuka riƙe shi? Za su yi muku wannan tambayar. Wannan kamar ina hakaitowa watakila da harshen su abin da za su iya faɗa. Don haka gwamnati sai ta tanadi wani irin amsa za ta ba su. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi na kare masa alfarmansa da darajansa. Wannan ba alfarma muka yi wa Annabi ba, wajibi ne saboda shi ya kare mana imaninmu da mutuncinmu da darajanmu, ya nuna mana Allah, duk alkhairin manzon Allah muke ci. To wannan gwamnati kar ki zamanto sanadiyyar da zai zama na dalilin ki kowa zai zama na yana ƙin faɗan alkhairi akan Annabi, musamman wahabiyya su faɗi dukkan abin da suka ga dama. Don haka gwamnati ta fahimta barin wannan abu ya tafi ba tare da hukunci ba kamar lasisi ta ɗauka ta ba wa dukkan wani wanda ya yi zagi ya ji cewan ba za a hukunta shi ba, kamar lasisi ta ba wa duniya cewan tana shela duk wanda yake son ya taɓa manzon Allah ya zo garin Kano, iyazan billahi Allah ya sauke, saboda su ne gwamnatin su ba ta hukunta wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili shine ga Lawan Triumph yayi, gwamnati ta bashi. Ta lura da wannan abu na biyu da kyau, ta lura da wannan abu na biyu da kyau. Abu na uku mai muhimmanci a ƙarƙashin abu na ɗaya shine kaman gwamnati ta ce wa mutane ku ɗauki doka da oda a hannunku, saboda ba kowa ba ne zai iya juriya da abin da wannan ya gaya wa manzon Allah. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam batun kwarkwata, ya ce wata mata tana kwanciya akan cinyar manzon Allah. Yanzu ya zo yana sifanta janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam da wasu kalmomi da su jawo sunan dabbobi da sunan arna, ana maganan manzon Allah, duk dan ya ɓata wa 'yan ɗariƙa rai. To in gwamnati bata yi hukunci a kai ba, sai ya zama na wani kishin Annabi ya ja shi ya je ya yi abin da bai dace ba. Waye ya ba shi daman ya ɗauki doka a hannunsa? Gwamnati, saboda ita take da daman ta yi hukunci da doka da oda, ba ta yi amfani da shi ba, ta bar mutane suna ɗaukan doka a hannunsu.
To gwamnatin mai girma Abba Kabiru Yusuf, muna miki kyakkyawan zato, gwamnati ne wanda muna muku kyakkyawan zato, muna yi muku fatan alkhairi, amma wannan abu ne da ya kamata a kula. Wannan abu na ɗaya kenan, abu uku a ƙarƙashin abu na ɗaya. Abu na biyu wanda ya kamata gwamnati ta sani, shi wanda ya jagoranci tawaga ya ɗubi tawagan yuyuyu suka tafi gidan gwamnati, ba wani mutum ba ne mu'tabari wanda gwamnati ya kamata ta bashi muhimmanci. Mutum ne wanda kowa ya sani a ƙasan nan yana da ƙazafi ƙazafi da yawa ɓangarori guda uku. Na farko, in gwamnatin Kano za ta iya tunawa, shi wanda ya jagoranci mutane suka tafi gidan gwamnati shi ne fa mutumin da ya fito ya yi wa Profesa Makari ƙarya da aka sa shi a kotu da ƙyar ya fito ya janye. Shi ne mutumin da ya yi wa likitoci ƙarya ya ce suna kaza suna kaza, suka nemi za su sa shi a kotu ya fito ya janye. Shi ne mutumin da ya yi wa gwamnatin jihar Bauchi ƙarya ya ce akwai hotel ɗin da ake zuwa ana auren jinsi ana maɗigo da sauransu. Gwamnatin Bauchi ta ce za ta maka shi a kotu ya fito ya janye. Kai, wannan mutumin shi ne mutumin da a Saudiya lokacin aikin hajji matan mutane suke kwanciya a jikinsa suna yin selfie. To yanzu gwamnati, batun kare manzon Allah, mutane sun kawo kuka domin a share musu hawaye, an taɓa musu manzon Allah. Wannan mutumin ne zai zo ya jawo tawaga yanzu kuma ya nemi domin ya ruguza abin da mutane suka kawo kuka a kai. Ba muna cewa gwamnati ta karɓa ba, amma muna nusarwa. Mun san gwamnati ne wanda take aiki da tunani da basira da hankali, ya kamata a lura da wani irin mutum ne ma ya jagorance su. Wannan abu na biyu kenan. Da haka gwamnati ya kamata ta lura da wannan. Abu na uku a gurguje, dukkan waɗansu wahabiyya da za su je wajen gwamnati ko za su yi wa gwamnati magana, wannan abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Kafin ku zo gidan gwamnati, dan Allah gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf, a mazauninki na gwamnati mai adalci, muna roƙo da wahabiyya su yi abu biyu sannan a ba su abu ɗaya, shine abu na uku da suke nema. Ba suna nema wa Lawan Triumph mafita ba ne? La ba mu ba burin mu a ce ya zagi annabi ba, burin mu a ce Allah ya sa bai zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani malamin wahabiyya, duk wani malamin wahabiyya da yake son ya bashi kariya, na farko ya ɗauko kalmomin da ya yi amfani da su. Ga kalmomin, a je su da kyau, saboda gwamnati mun san kina da komai, amma dai wannan muna ƙara faɗa ba don komai ba, saboda mutane su ji, a saurara don Allah.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi
Dama a kai shari'a.
To gwamnati dai kun ji abin da ya faɗa. To duk wani malamin wahabiyya da ya zo yana son ya ba Lawan kariya akan wannan maganar da ya gaya wa manzon Allah, abu ne mai sauƙi, hau mimbarinka ka maimaita abin da ya faɗa, kai ma ka faɗa haka. Abu na ɗaya kenan, ka maimaita. Sannan abu na biyu, buɗe littafin da Lawan ya samo wannan karatun ka karanta baƙin. Kaga na farko ka gwada wa gwamnati akan daidai yake, ka maimaita. Na biyu, ka nuna wa gwamnati source ɗin da Lawan Triumph ya samu, ka buɗe wannan maganan ka karanta. Abu na uku, gwamnati sai ta ce muku to an sake Lawan Triumph da ku duk kuna kan daidai, ku tafi. Gwamnati ta faɗa, ba wani batun wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ku maimaita. In kun maimaita, ku buɗe littafi ku karanta. Kar a mance kadiyan Abdul Jabbar muna kawowa ne don domin in ma ba a kawo ba mutane za su tuna. Lokacin da aka zauna da shi, shi kadai aka zauna da shi Abdul Jabbar. Da aka zauna da shi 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 kadai ɗin nan, dukkan abin da aka yi aka ƙara muƙabalan shine duk kalmomin da ya faɗa sai a ce buɗe littafi ka karanta, buɗe littafi ka karanta. To don haka magana ɗaya ce, wannan abin da Lawan Triumph ya faɗa ba dogon jayayya, ba musu muke yi da ku ba. Ina kuna musu kuna inkari ne na cewa wannan abin ba zagi ba ne. Ai kun tabbatar dai muryarsa ce, bidiyonsa ne, kalli ka ji, shi ya faɗa, ba kwa inkari. To ku buɗe littafi ku karanta mana. Ku buɗe, wani malami ne wajen sharhin bayanin wannan hadisan na rashin yadda da su ko yadda da su ya taɓa buɗan baki ya yi magana irin yadda Lawan Triumph ɗin nan ya jingina wa manzon Allah? Wai yanzu faɗa da 'yan ɗariƙa, faɗa da 'yan ɗariƙa, gaba ku da 'yan ɗariƙa, kun rasa da me za ku cutar da mu sai dai ku taɓa annabi. Wahabiya. To mai girma gwamna, mun san kana da adalci. Mu abin da muke kira, waɗannan da suka kai kuka, mu ba mu ƙi a saurare su ba, amma a saurare su ta hanyar da ya dace, kuma a sani haƙƙin manzon Allah shine aula, shine sama da dukkan haƙƙi. Haƙƙin annabi shine sama da dukkan haƙƙi. Allah ya sa a fahimta, Allah ya datar da mu albarkan annabi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.